Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Abubakar Suleiman Miko. Ina fito daga Jos ne, kuma na yi sha'awar wannan harkar moto tun ina ƙarami da yayuna suke harkar motar. To sai na zo, aka zo da ni Port Harcourt. Daga wankin moto na fara zuwa branch, na kawo motoci Eket. Daga nan kuma na dawo Uyo capital wajen zama. To kuma daga ni ma Allah ya taimake na zo na buɗe na wajen.
To me ja ra'ayinka ka dawo Uyo da kasuwanci?
Yanayin rayuwar ƙasar, saboda gaskiya mutane masu hankali, kuma mutane ne wanda suke suna son Hausawa sosai, banda ma da ake samun maye gurbin Hausawa da suke dan kawo matsala. Ma tun da na zo garin nan kusan shekara 27 ba taɓa samun matsala da kowa ba garin nan.
To ya za ka kwatanta yanayin nau'in kamfanin ka an haɗa da sauran kamfanonuwa, quality motocin ku?
Eh, alhamdulillah, gaskiya tsakanin da Allah, lokacin da ake haraka, gaskiya duk garin nan ba wanda yake sai da motar da muke sayarwa. Dan mukan kawo moto sama da 160, 170, wani lokaci har bamu da gurin parking, da yake a lokacin ana haraka.
To hada-hadar kasuwancin fa?
Eh, alhamdulillah, yana yi hankali da yanzu, ba kamar da ba. Kasan komai ya riga ya ja baya, ba kamar da ake yin shi ba, abin da ya kama daga 2015 ƙasa.
Za mu so ka ƙara tallata kamfani kamar yadda muka ji daga bakin mai girma manaja.
In ka moto, gaskiya kamfani ne mai gaskiya, saboda mu ba mu harkan cuta ko wani zalunci ko mu samu problem ta wajen harkan. Tun da muka fara, gaskiya ba mu taɓa samu ba, ko sau ɗaya ba mu taɓa samun challenges ba, saboda mutane ne wanda suke son Hausawa sosai fiye da yadda kike zato. Dan ni ina ganin dalilin ma zama na nan gaba ɗaya, saboda tun daga an fara ɗan rikice-rikice a arewa, tun da aka yi faɗan 2000 a Jos, tun daga na fitar na daina sha'awar ma zuwa arewa. Idan kika ga na je arewa, to sai dai maybe in an yi mana wani babban rasuwa haka, ko wani yayana ko wani babban mutum, shine kawai zai sa in je Jos. Amma sai in kai shekara 10 ban je ko ina, sai dai in je Lagos ko Abuja.
Ko akwai wata hanya da wanda ya kalli shirin yana sa sha'awar mu'amala da kamfanin ciyaman zai same shi?
Depend, kin san mutane kowa da irin san kasuwa dama, in aka buɗe kowa na da rabon shi, kowa rabon sa yake ci. Kuma alhamdulillah, gaskiya tsakanin da Allah mun na gina mutane sun zo kuma sun ginu a kamfanin sosai wallahi.
Ko akwai wata hanya da za a samu wannan kamfani?
Ha?
Ko akwai hanyar da za a samu wannan kamfani?
Shi zai yi wannan abubuwa.
Ya ma baya.
Yawa.
Mun gode.
Ok, mun gode fa.